العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 8 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallacin a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu. Muna ƙarƙashin tafsirin aya ta 168 a Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin sarki yake warning na mutane, ya ce: "Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin." Cewa kada mu bi tafarki hanyoyin shaiɗan, zambiyoyin shaiɗan, domin shaiɗan maƙiyi ne bayyananne gare mu. To muka ɗauka cewa shaiɗan yana da hanyoyi guda bakwai waɗanda ko yauce yake son ya ɗora ɗan adam a kansu, wanda kowace hanya halaka ce daga cikin waɗannan hanyoyin bakwai. Na farko mun ambaci shirka, wadda ita ce hanyar da ya fi son ya aza kowa a kanta. To in bai samu ɗora ka akan shirka ba, zai ɗauki mataki na biyu, shine albidi'a, ko musamman bidi'a a cikin aƙida, wanda mun ɗauko yadda shaiɗan ke tafiyar da al'amuran shi wajen ƙoƙarin ɗora mutane akan bidi'a ta aƙida. Na ɗauko abin a tarihiyance, idan muka ɗauki tarihi za mu ga yadda Iblis ya ɗora mutane akan bidi'a, yadda ya farar da bidi'o'i na aƙida a cikin addinin Musulunci, wanda wannan ya faru ne tun akwai sauran jama'a sahabbai suna raye.
Tun lokacin ne. Sannan shaiɗan yana samun wannan nasarar ne ta hanyoyi da dama. Babbar hanya ita ce ya yi ƙoƙari ya nuna ma na ƙasa cewa sun fi na sama. Ka wayi gari kana ganin cewa manya-manyan malamai magabata ba su iya komai ba, wanda wannan shine ya faru a lokacin khalifancin Uthman bin Affan bayan wucewa Umar al-Faruq. Umar ya yi iya ƙoƙari ya tare fitina. Dama shine gambo ƙofa ta fitina wadda take rufaffiya, wadda annabi ya ce za a karya wannan ƙofar. Idan an karya wannan ƙofar, to fitina za ta riƙa ambaliya tana shigowa cikin musulunci dare da rana. Wata rana ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ina ganin fitintinu suna sauka tsakankanin gidajenku kamar yadda ruwa suke sauka. To fitina ta ruru, an samu wasu tsageren mutane sun taso, su gauga'u, wasu marasa arziki, wasu marasa albarka, sun ce Usmanu bin Affan azzalumi ne, Usmanu bin Affan ya tauye haƙƙin talakawa, Usmanu bin Affan ya aikata kaza, ya aikata kaza. Sun riƙa aibanta gwamnatin Usman, sun kuma shiga kamfen tare da taimakon Iblis da sauran rundunonin shi. Da'awa ta ci gaba da yaɗuwa, ana zargin Usman, ana zage shi, har sai da ya kai gama wasu sahabbai suna ganin cewa Usman ya sauka ya bar mulkin mana, ya jefar da ɗan mangoro ya huta da ƙuda, ko ya jefar da ƙwallon mangoron ya huta da ƙuda. Duka dai abin da yasa ake zagin shi, ana zargin shi, ana menene khalifancin ko, to ya tube riga khalifancin shikenan ya tsira, ya ƙyale waɗannan mutanen, domin ba su nufin dawowa daga wannan ɓarnar wadda suke ƙoƙarin haddasawa. To shi kuma Usman yana da hujja ta cewa ba zai sauka bisa mulkin ba, zai ci gaba da zama akan mulkin ma da mai kasance rayi. Akwai hadisi wanda ummuna Ummul mu'minina Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, ta zo da shi, wanda Ummul mu'minin da ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, ya Usman, innahu la Allahu yuqammisuka qamisan. Yace ya kai Usman, tabbas ne Allah zai sanya maka wata taguwa, Allah zai sanya maka wata riga ta sarauta. Fa in araduka, a wata ruwaya almunafiquna, idan munafiqai suka yi nufinka ala khal'ihi, akan cire wannan rigar, to fala taqla'hu lahum, kada ka cire wannan rigar gare su. Duk yadda munafiqai za su yi su tube ka daga wannan rigar, to kada ka sake ka tube ta. Wa ya hana mishi tube wannan mulkin? Tunda ko annabi ya hana mishi, Usmanu sam ba wanda ya isa ya sa shi ya saba mu horon annabi. Wannan hadisi yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3705. Yana cikin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 112. Sa'an yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 7947. Annabi ya ce munafukai za su taru kan Usman, kuma za su nemi ya cire wata riga wadda Allah ya sanya mishi, to kada ya sake ya cire wannan rigar. To tunda ko ga horon annabi, da haka Usman ya ƙi cire khalifancin, ya ƙi cire shugabancin, ya ci gaba da zama khalifan musulmi. Waɗannan mutanen kamfen ɗinsu ya girma har ya kai ga sun ratsa dukkanin biranen musulmi. Daga nan suka yi wani plan, suka yi shiri na ƙarƙashin ƙasa cewa su tattaro jama'a a cike garin Madina. Idan an cike garin Madina, su fito su yi zanga-zangar alatsi ne, zanga-zangar rashin ƙauna ga gwamnatin Usman. Haka suka yi, suka shigo garin Madina su kusan mutum 6,000 zuwa mutum 10,000, suna sulaluwa sannu-sannu. Kuma suka zaɓi lokacin da musulmi na wajen aikin hajji.
Ga shi dai wata ne wanda ba a yaƙi ciki ko? Sannan kuma ga musulmi suna wurin yaƙi, suna wajen aiki hajji. Kun ga namba na sojojin musulmi waɗanda suke garin Madina ya ragu. Don haka suka auko cikin garin na Madina, suka fara tada zaune tsaye cewa lalle sai Usmanu ya sauka bisa khalifanci. Wulaƙanci babu irin wanda Usmanu bai gani ba, kira babu wanda irin kiran da Usmanu bai musu ba. Ya gama su da Allah, ya nuna musu fa shi yana cikin masu rubuta wahayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya nuna musu yana cikin waɗanda suke makarantar Ƙur'ani. Sa'an nan hasali ma ƙur'anin da yake hannun mu Usman bin Affan shi ya tattara shi guri ɗaya, aka yi buga shi kwafi ɗaya. Da kwafi daban-daban na wuri daban-daban, amma yasa aka tattarkato shi baki ɗaya, aka yi kwafi iri guda ko ina a duniyar musulmi. Yana ganin ashe ko irin wagga hubbasa da ya ma Alƙur'ani ta isa ta sa waɗannan mutanen su ƙyale shi. Amma ina, mutanen bala'insu sai ƙaruwa yake kullum sahi, kullum sai ƙaruwa fitinarsu take sauran kullum aka waye gari. Don haka ana haka, wata rana sai Usman yake faɗa ma sahabban shi waɗanda suke tare da shi, kamar yadda Abdullahi da Umar ke ba da labari. Ya ce Usmanu ya ce, inni ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama fil manamin laila, na ga annabi a cikin baccina na wannan dare wanda ya shuɗe. Faƙala ya Usmanu aftir indana. Manzo Allah ya ce, ya kai Usmanu, ka yi buɗe baki, ka ajiye azuminka wurinmu. Cewa buɗe baki wannan azumin da za ka yi, ka yi shi ƙiyama, ka yi shi tare da mu. Fa asbaha Usmanu sa'iman, sai Usman ya waye gari yana mai azumi, ya ci gaba da azumi. Fa qutila min yawmihi, aka kashe shi a wannan yinin. A wata ruwayan ya ce, inni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-bariha, ya ce wallahi na ga manzon Allah a daren da ya shuɗe, fil manami, a cikin bacci. Wa ra'aitu Aba Bakrin wa Umara, ne ga Abubakar da Umar tare da shi. Wa innahum qaluli, sannan Abubakar da Umar ɗin nan suka ce mini, isbir fa innaka tubtiru inda alqabila, kai hankuri, lalle gobe a gurin mu zaka yi buɗe baki, a tare da mu zaka yi buɗe baki. Fa asbaha Usmanu sa'iman, Usman ya wayi gari yana mai azumi. Summa amara bi mushaf, yana cikin azumin nan rana ta yi, sai aka ɗauko mishi kwafi na Alƙur'ani. Fa nasharahu bayna yadayhi, ya buɗe wannan sharhin na ya buɗe wannan mushafin na Alƙur'ani gaban shi. Fa nasharahu, ya buɗe shi haka yana karatu. Yana cikin karatu faqutila wa huwa bayna yadayhi, aka kashe shi alhalin kasancewa Qur'anin na tsakankanin hannuwan shi. Yana cikin karatun Qur'ani aka kashe shi. Abin mamaki ma, lokacin da aka zo kashe shi din, an yi ƙwallo da Alƙur'ani. Sa'annan ya kawo daidai wata aya, fa sai ya fika humullah, cewa da sannu Allah zai isan maka. Yana kawowa daidai wannan ayar ana saruwa, sai aka gutsura hannun shi. Da aka gutsura hannun shi, wannan mutumin da ya gutsura hannun bai ƙi ba, ya sake ɗauka kuma ya daka ma Usman ga ciki. To lokacin da ya sari hannun Usman, faƙala, sai Usman ya ce, alhamdulillahi, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah. Ya ce, wallahi innaha yadun katabatil qur'ana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi wannan yatsu ne waɗanda suka rubuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Sa'annan matar shi ta ga haka, sai ta rugo domin ta kare shi, ita ma ya sari ta, ya soke ta, wanda wannan ya zama dalilin ajalin Usman. Ita kuma wannan matar ta haita ta jinya. Za ka iya samun wannan bayanin, ba ƙirƙirowa ne ba, a littafin Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir, Sa'annan za ka same shi a littafin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Sa'annan za ka same shi a littafin Tarihu Tabari da dai sauran littattafai da suka zo da irin wannan kissar. Sun kashe Usmanu ne ran 18 ga watan Zulhijja, shekara ta 35 bayan hijira. Kenan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekaru 25 aka kashe Usmanu. La haula wala quwwata illa billah. Bayan an kashe shi, ai mishi mummunan kisa. Ali ya buɗe ƙofa ya shigo gagawar Usman, hankalin shi ya tashi, sai ya koma ya rufe gidan shi kawai, ya shige cikin gida ya rufe yana ta kuka, ya ga abin tashi hankali. Usmanun nan ne fa surukin manzon Allah, Usmanun nan ne fa mai rubuta wa manzon Allah Qur'ani, Usmanun nan ne fa mai aikata alheri kaza, surukin manzon Allah, menene da menene, shine aka yi ma irin wannan ta'asa, aka yi ma irin wannan ta'addi. Don haka abin bai yi ma sai da na Ali daɗi ba, sai da na Ali ya shiga cikin tashin hankali. Daga nan aka kira mutane zuwa ga sallah. Wa qama nafarun min as-sahaba yawma qutila, ranar da aka kashe Sayyidina Usman, jama'a ta sahabbai sun ka taru, fa gassaluhu, suka yi mishi wanka, wa kafanuhu, suka yi mishi likafani, wa salla alaihi Zubair bin al-Awwam, Zubair dan Awwam ya limanci sallar gawa, aka yi ma Usman bin Affan sallah aka kammala. Bayan an gama wannan sallar, Ali ya dawo gida yana ta kuka, hankalin Ali ya tashi matuƙa. Ali ya ce wallahi wala qad tasha aqali yawma qutila Usman. Ya ce wallahi hankalina ya tashi, duk inda hankalina yake ya tashi yinin nan da aka kashe Usman ciki. Ya ce an kartu nafsi, ya ce wallahi na kyamace kaina a wannan yinin. Ina cikin alhini, faja'uni lil bai'a, sai kawai ga mutane sun taru ƙofar gidana ana faɗin in fito. Na fito lafiya, suka ce mu bai'a muka zo mu yi maka, yanzu kai ne khalifa. Don haka mutane suka taru domin su yi mishi mubaya'a. Sun ga cewa yanzu a doron ƙasa babu wanda ya fi shi cancantar ya khalifanci. Ya ce faƙultu, sai ni Ali ce, wallahi inni la astahayi min Allah an ubaya a qauman qatalu rajulan ala fihi rasulullah, ala astahayi min rajulin tastahayi minhu al mala'ika. Yace wallahi ina rantsuwa da Allah, inni la astahayi, lalle ni ina jin kunya, min Allah, ina jin kunya ga Allah, an ubaya a qauman, ya zan in yi mubaya'a ga wasu mutane, qatalu rajulan, waɗanda suka kasance suka kashe wani babban mutum, ala fihi rasulullah, wanda manzon Allah ya ambata game da wannan babban mutum ɗin. Annabi ya nuni Usman ya ce ala astahayi min rajulin tastahayi minhul mala'ika, ya ce eh, ba zan ji kunyar mutumin da duk da mala'ikun Allah kunyar shi suke ji ba. Don haka duk da mala'ikun Allah kunyar Usmanu suke ji. Kuma ga Usmanu an kashe shi, an sa takobi an mishi kisa na musla. Sahabban nan dai suka tashi suka ɗauki gawar, suka shirya ta, suka yi mata wanka. Bayan su yi wanka suka sa likafani, aka zo aka yi mata sallah. Wanda ya limanci sallah shine Zubairu bin al-Awwam. Bayan an gama sallah, sa'an nan aka je da shi makabartar Baƙi, aka turbuɗe shi cikin wannan babban makabartar mai albarka. Ana a haka, matar Usman Na'ila tana kwance bisa gado na rashin lafiya, an sare ta kuma an soki ta. Sai ta ɗauki rigar Usmanu ta ci ga a kai ma mutanen Sham su ga irin rashin adalci wanda an kawo Usman. Aka ɗauki wannan rigar aka shiga da ita a cikin garin Dimashq, aka zo da ita ga mimbari na Dimashq aka rataye ta. Rigata wadda kowa ya saba ganin Usmanu da ita.
Ba irin mu ba ne mutanen yau da muke tisa sabbin kaya mai tisa, a'a, Usmanu in yi sabon ɗinki kuma sai wanda ya gani kame ya sake wani. Amma tare da haka aka ɗauki wannan rigar ta Usmanu aka kai ta cikin masallaci aka rataye ta masallacin Dimashq a ƙasar Sham. Mutane ko zo duba ya ga rigar Usman wadda an san Usmanu da ita, ba mutane ne masu ɗinki-ɗinki irin mu balle a ce ba a san rigar ba ko? Ko duba sai ga ai shekara ta kaza da muka je aiki hajji tare da khalifan, tare da Amirul Mu'minin Usman, ai mun taɓa ganin nesa da wannan rigar. Aka yi ta tunatar da mutane, sai gashi tsoho mutum ɗaya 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 dattijo 60,000 sun kewaye wannan rigar suna kuka. Mutane dare da rana kuka suke yi, sun ga an yi kisan musla, kisa na gila ga mutumin kirki, surukin manzon Allah wanda ya ɗauki tawaga ta yaƙin Tabuk ga zato usura. Sun ga yanzu gashi na ai mishi kisan musula, ga rigar shi nan, ga sara nan, ga takobi ko ina ga rigar shi, sa'annan ga rigar nan tari ne da jini gaba ɗai. Hankalin waɗannan mutane ya tashi. Mutane suka ce to lalle kam akwai magana, domin ku ba za mu iya yi ma Ali mubaya'a ba sai Ali ya ɗauki mataki ga waɗannan da suka kashe wannan bawan Allah, wannan babban sahabin. Shi kuma a garin Madina an je an yi sallah an turbuɗe Usman. Hankali na nan tashe, kuma mutanen nan wajen su 6,000 zuwa 10,000 suna nan cikin garin Madina ba su fita ba. Har ma sun naɗa ɗaya daga cikinsu wanda shi ne ya sa takobin shi ya sari Usman, har sun naɗa shi ma yana limanci a masallacin Annabi. Musulmi suka ji tsoron idan aka ƙyale waɗannan mutanen, jibi su za su naɗa shugaba. Idan sun ka naɗa shugaba cikinsu, ya musulunci zai kasance? Musulunci ba zai koma ci gaba ba. Gatar musulunci ta ƙare kenan. Musulunci ya shiga uku kenan. Domin ku mutane ne waɗanda za su karantar da wani nau'i na musulunci na daban wanda ba shi ne annabi ya zo da shi ba. Za su karantar da kisan mutane, halatta dukiyoyinsu da ayyukan barna. Za su mai da waɗannan abubuwan su kasance su ne manyan ayyuka na musulunci. Har sai duniya ta fahimci musulunci ba a matsayin addini na gari ba, kamar yadda ire-irensu na yau annan suna aikatawa. Su ne ke aikatawa, amma ko musulunci ake zagi ko? Su ke kisa, kuma mafi yawancin waɗanda suke kisa, victims nasu mafi yawanci musulmi ne. Za su zo su kashe musulmi 100, su kashe wanda ba musulmi ba 10. Kun ga musulunci suka yi maɓarna, amma kuma za a yi amfani da sunansu a riƙa aibanta musulunci, ana aibanta karantarwa addinin musulunci gaba ɗaya. Ana faɗa da musulunci da su ba su sani ba. To a wannan lokacin Ali ya ce, faƙama na farun minas sahaba, wata jama'a ta tsayu daga cikin sahabbai, kai da ma waɗanda suka biyo bayan sahabban, suka ce lalle ni ya kamata in zamo khalifan musulunci a yanzu, ni ya kamata in karɓi ragama shugabanci, domin ko babu wani mutum wanda ya cancanci wannan shugabancin a doron ƙasa yau wanda ya kai gare ni. Ali ya ce wallahi an kartu nafsi wa ja'uni lil bai'a, ya ce na kyamaci rayuwata, na ji inda ma Allah bai halicce ni ba. Ana cikin haka sai ga sun tuɗaɗo mutane da dama sun zo min sun ci musu, sun ce sun zo su yi min mubaya'a. Fa qultu, sai nace wallahi inni la astahayi min Allah, wallahi ina jin kunya an ubaya a qauman qatalu rajulan qala fihi rasulullah ala astahayi min rajulin tastahi minhu al malaika.
Haka ni kan wallahi ba zai yi muku mubaya'a ba. Suka yi tsaye, lalle lalle sai na yi musu mubaya'a. Har aka samu jama'a cikin sahabbai suka bani goyon baya in karɓi mubaya'ar, domin idan ban karɓa ba waɗannan mutanen za su koma gefe su naɗa wani shugaba daga cikinsu. Ran da duk shugabanci kuma ya koma hannunsu, al'amari ya ɓaci. Wannan yasa Ali bin Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce ya aminta, ya miƙa hannu ya yi mubaya'a zuwa ga wannan mutum, zuwa ga waɗannan mutanen. A wata ruwayar Imamu Zahabi yana cewa lamma qutila Usmanu, lokacin da aka kashe Usman, sa'an nasu ilayya, Ali ya ce mutane sun yi tururuwa zuwa gare ni, wa qalu la budda lin nasi min imamin, suka ce babu makawa ga mutane yanzu suna da shugaba. Baiwa a ce tunda an kashe wannan shugaba a zauna sai wasu sun dawo da aiki hajji a yi kwanaki babu shugaba, domin kogawar annabi ma ana ca ana yi mata wanka aka naɗa shugaba ko? Don haka ina gagawar Usman. To ana haka dai wasu daga cikin manyan sahabbai suka zaɓi wannan ra'ayin, suka ga cewa ya kamata a naɗa shugaban. Ya ce hadara Talhatu ibn Ubaidillah wa Zubair bin al-Awwam wa Sa'ad ibn Abi Waqqas wal a'yan min al-muhajirin wal ansar fa baya'u aliyan radiyallahu an. Sai kawai ga wasu daga cikin sahabbai, Talhatu ibn Ubaidillah ya miƙe, wanda yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ga kuma Zubairu bin al-Awwam wanda shi ma yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ga Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda shi ma yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Duk sun miƙe sun ce ya Ali, ya cancanta ko ya wajaba gare ka ka amshi wannan ragama ta shugabanci, domin kada ka bar al'ummar musulmi yau su ci gaba da rayuwa babu shugabancin musulunci a wuyansu. Haka ma wal ayan min al muhajirin wal ansar, da kuma wasu daga cikin jama'a na muhajirun da kuma wata jama'a daga cikin ansar, duka sun taso sun lulluɓe mu suna faɗin guda ya karɓi shugabanci, suna faɗin Ali ya karɓi shugabanci. Wa kana awwala man baya'ahu Talhatu ibn Ubaidillah, kuma wanda ya fara yi mishi mubaya'a shine Talhatu ibn Ubaidillah. Sun matataba annasu ba'da zalika, sa'an nan mutane suka riƙa tudaduwa suna ta mubaya'a bayan wannan, wannan ya taho da wannan, wannan wata tawaga ta zo da wancan ƙauye, wannan ta zo da wannan gari, da waccan alƙaryar, da waccan ƙasa, aka riƙa tudaduwa ana yi ma Ali mubaya'a. To ana haka bayan an kammala mubaya'a, su ne masu aiki hajji suna can suna aiki hajji. Sai Talha bin Ubaidillah da Zubairu bin al-Awwam suka taru suka yi mitin, suka iske Ali suka ce to kaga abin da ya faru ya amiral mu'minina, an kashe Usman kisan gila, don haka muna ganin a kama waɗannan da suka kashe Usmanu a kashe su, a yi musu kisasi, shine hukuncin da Qur'ani ya yi musu. Ana cikin haka Imamu Ali ya ce musu a'a, ya ce ba haka za a yi ba. Ya ce mutanen nan da suka yi kisan nan waɗanda su ne ru'u, su ne manya-manya wajen kisan nan, su shidda ne, amma suna cikin tawaga wadda take mai yawa, mutum 6,000 zuwa 10,000. Idan muka ce sai mun je mun kamo su da ƙarfi da yaji, dole sai an yaƙi waɗannan mutanen, za a zubar da rayukan musulmi masu dama. Sannan wani sheri wanda za a iya fuskanta ma shine waɗanda suke waje, waɗanda ba musulmi ba, za su ce ga musulmi nan na kashin junansu, wanda irin wannan ba abu ne mai daɗi ba. Don haka Ali ya kafa hanzari na cewa ba zai je yaƙin ba. Ya ce Talha da Zubairu ku jira, yanzu kun ga al'ummar musulmi duk ta watsi, ta tarwatse, ko menene a ɗauke shi mataki bayan mataki. Yanzu matakin farko ba waɗanda suka kashe Usman ya kamata a mai da hankali kansu ba, a mayar da hankali ne kan haɗa kan al'ummar musulmi wuri ɗaya. Idan an samu ƙarfi Ne cikakkiyar dawowa da sai mu je mu zaƙula waɗannan mutum shidda da suka kashe Usman, sai mu zo mu kashe su. Sabon nan sun ce sam, su ba su fahimci haka ba. Abinda suka sani dai, ƙur'ani ya ce a je a kashe wanda ya kisan kai, da ka ba su jin wani tawili, su dai a je a kashe wanda waɗanda suka yi kisan kan nan. Ya ce to ya je garin kashe waɗanda suka yi wannan kisan kan, ai duk wanda ya sa hannu ciki ko da shawara, shi ma ya shigo ciki. Ya ce yanzu kuna iya kallo mu riƙa gilma mutum ɗai ɗai muna yankewa har mutum sama ga 6,000. Ya ce idan muka aikata haka, to ya musulmi za ya mutanen duniya za su kira mu, kuma ya za su kalle mu? Aka samu dai rashin jituwa tsakanin Talha da Imam Ali, haka ma Zubairu da Imam Ali. Suka ce to mu kan ba za mu iya zama cikin garin Madina muna zura ido waɗanda suka kashe Usmanu suna ta yawo cikin garin Madina ba a ɗaukar musu wani mataki ba. Don haka suka yanke shawarar su bar garin na Madina. Talha ibn Ubaidillah da Zubairu bin al-Awwam suka bar garin Madina, suka wuce garin Makka, inda can aka yi aikin hajji. Ko da suka tafi, sai suka tarar da Ummul Mu'minin Aisha a can. Suka ba ta labari cewa fa an kashe Usmanu. Ta ce ita ma ta samu labari. Don haka yanzu sauri ta kai idan ta ida gama komi nata, ta kikkimtsa ta koma garin Madina domin ta yi kira cewa khalifan musulunci ji tsoron Allah ya sa a kama waɗanda suka kashe Usmanu, a kashe su, a yi musu haddi. Sai Talha da Zubairu sun ce mun riga ki, mun gitta mishi, mun nuna mishi wannan, amma ya ƙi karɓa. In ba a yi haka ba, duk da sojojin musulmi rayuwarsu ba za ta yi daɗi ba, domin za su kawo wani zace-zace cikin zukatansu, za su ɗauka kamar Ali na cikin waɗanda suka taimaka wajen kashe Usmanu domin ya samu mulki. Ana a haka suka shaka Ummul Mu'minin Aisha cewa ba koma za su yi ba. To in ba a koma ba, ina za a je? Sai suka yanke shawaran kawai daga nan su yi ƙasar Basara. Ƙasar Basara ƙasa ce mai taron jama'a. Su je su yi mobilizing ɗin jama'a, jama'a su riƙa rubuce-rubuce suna turo mu Amirul Mu'minin cewa ba su yadda ba sai an kashe waɗanda suka kashe Usman, lalle su ba su yadda ba. Aisha ta ce to shi kiran ba laifi. Ummul Mu'minin Aisha ta kama hanya, aka je za a je ƙasar ta Basara. Suna akan hanya sai ga wata mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Hadisi ne wanda Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da shi a cikin littafin Al-Musannaf. Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a cikin Musnad. Sa'annan sauran malamai da suka zo da shi, kamar akwai a Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, shi ma ya ambaci hadisin daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qama yawman li zawjatihi ummahatil mu'minin. Wata rana ana zaune garin Madina, sai manzon Allah ya miƙe ga matan shi, uwayen mu'minai. Annabi ya ce ma matan shi uwayen mu'minai: ayyatu kunna sahibal jamal al-adbabi, wacce ce cikin ku amma abuciya wani raƙumi mai yawan gashin kai, adbab, mai yawan gashin kai, wacce ce cikin ku amma abuciya wannan raƙumin? Annabi ce takharuju hatta tambahu hakilabul hawab. Yace za ta hita daga gidanta, daga Madina, ta bar gida ta kama hanya zuwa wata ƙasa wajen harkokin da suka shafi yaƙi. Tana akan hanya, karnukan wani gari da ake kira Hau'ab za su riƙe mata haushi. Kuma mun san mace ba ta sa haushi ko?
Annabi ya faɗa masa haka, shi na mata annabi suka kama dariya, wacce ce cikin mu za ta yi irin wannan fitar? Annabi ce to in ƙara muku ma, wannan matar in ta fita wannan yaƙin to za a kashe musulmi masu yawa cikin wannan yaƙin ta kowane ɓangare. To ana haka ummuna Ummul mu'minin Aisha ta ce to sai gashi na haura kumi mai gashi ga kai da garin Makka, na tambayi Talha da Zubairu ina ya kamata mu je, suka ce mu yi Basara. Basara ta akwai mutane waɗanda suke masu yawa, akwai masoyan musulmi, akwai masoya annabi. Kuma idan suka ganki suka ga ga matar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin girman da ke gare ki zai sa su yi tsaye su aika ma amirul mu'minin cewa ba su yi mai mubaya'a sai ya kashe waɗanda suka kashe Usman. In ku aka aikata haka ke ga an cimma guri. Ta ce mu tafi. Suka kama hanya suna tafiya, sai da suka kai wani guri ake kira Hau'ab, sai ga karnuka sun zo sun taso suna taimata haushi, suna taimata haushi. Nan take ta aje hankalinta haka, sai ta tuna ta ce wallahi manzon Allah ya taɓa faɗa mai haka cikin ranta. Sai ta juya ta ce ni zan koma Madina. Sai Talha da Zubairu suka ce akan mi? Ta ce a'a zan koma Madina. Suka matse ta dai ta faɗa musu abin da ya faru. Bayan ta faɗa musu abin da ya faru sai suka ɗauki abin ba komai ba. Suka ce mata to ai ke ba yaƙi za ki je ba, za ki je ne wajen sulhu. Za ki je ki faɗa mutane ga su yi ma Ali mubaya'a sai in ya yadda kuma ya aminta da zai ɗauki fansar jinin Usman. Kuma za ki je ne wajen ɗabbaƙar da littafin Allah, domin littafin Allah ya ce an kashe mutum to waɗanda suka yi kisa a kashe su. Sai ta ce haka ne. Sai ta ci gaba da tafiya. Aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya. Wannan raƙumin nata shi ake kira aljamal. Akan wannan raƙumin nata ne ake kira wannan yaƙin gazotul jamal, yaƙin raƙumi. Don haka shi kuma a ɗayan ɓangare aka faɗa mai shiga Ummul mu'minin Aisha can da Zubairu sun kama hanya za su wuce ƙasar Basara, don haka ka je ka yi intercepting nasu, ka je ka tarbo su. Ya kama hanya zai je, wasu daga cikin sahabai suka tare shi suka gama shi da Allah kada ya je. Wanda da daga cikinsu akwai Alhassan bin Ali ɗan ɗan shi, ya ce don Allah ya abati kada ka yadda ka je wajen wannan yaƙin, za ka ɗauki takobi ka fuskanci ‘yan uwanka musulmi ka sare su da takobi. Ya ce don Allah wannan yaƙin ba abu ne mai daɗi ba, don Allah ka yi zaman ka gida. Ali dai ya nace su ya je ɗin. Ali ya kama hanya ya je. To a nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa tsakanin jama'a biyu. Aka yi karo tsakanin jama'ar su Aisha da jama'a Ali. Gashi sun haɗu fagen daga, za a fara yaƙi. Sai aka samu wani basahabi, wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam, babban mutumin kirki jarumi. Shi kuma yana cikin mutanen da ke ƙin wanga yaƙin, don haka ya ƙoƙari ya tare wannan yaƙin, wanda ana kiran ya Ƙa'a ɗan Amr. Wannan Alƙa'a bin Amr ya tare yaƙin, ya yi niyyar hana ma yaƙin faruwa. Ya je samu Zubairu, ya yi ma Zubairu wa'azi, bai kamata ku yadda a zubar da jini ba, bai kamata ku yi kaza ba, bai kamata ku yi kaza ba. Suka ce to ai an kashe Usmanu, ana nufin jinin shi ya tafi ga iska. Suka ce a jinin Usmanu bai tafi ga iska ba, jinin Usmanu na nan. Haka Ƙaƙawa ya faɗi, ya ce sai dai abin da ake so ku fahimta, abin da ake so ku karantu da gare shi shine abi abin nan da hankali, kada abi abin nan da gaggawa. Idan gaggawa ta yawa za a kasa samun cimma abin da ake so. Ku bi a gaggawa, ku bi a hankali, ku bar bi a gaggawa. Ina Ya yi musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, su Zubairu zuciyarsu ta raƙafa, suka ce to a je a faɗa ma Ali haka, in ya yarda sai a zauna a yi sulhu, ba sai an yaƙi ba. Ƙaƙa bin Amr ya sheƙa ya ruga da asuba ya samu Ali, ya ƙyanƙyasa ma Ali abin da ake ciki. Ali ma ya gamsu da haka, ya ce to shi kenan ba sai an yaƙi ba. To mun san munafukan da sun kai kashe Usmanu sun dawo sun ce sun bi Ali ko? Su yi disguising sun shiga cikin al'umma Ali. Don haka su kuma tsoron suka yi a ƙin wannan yaƙin. In an ƙin wannan yaƙin za a samu fahimtar juna. In an samu fahimtar juna za a bi abin nan a hankali. In an bi shi a hankali musulunci zai yi ƙarfi. In musulunci ya yi ƙarfi to tabbas za a tsinto su ɗaya bayan ɗaya a riƙa yi musu hukuncin kisa. To su ko ba wasu haka. Sun fi son kalma ta ci gaba da ya watsewa, a ta samun saɓani, a ta samun rikici, saboda kada a haɗa kai guri ɗaya, balle a iya gane suwa ne suka yi laifi. To ana cikin wannan yanayin, ya uwa musulmi, sai ga Allah ya kawo lamari ne. Ƙaƙa ya samu nasara gefen su Aisha, sun ce sun aje yaƙi. Ya samu nasara gefen su Ali, sun ce sun aje yaƙi. To amma kowannen su ya aje yaƙi da sharaɗi kada ɗaya ya fara yaƙate, don kada ya zama yaudara ce. Haka kuwa ya faru, ashe Iblis shi ma na yana nashi aiki. Zuwa an jima waɗannan munafukan waɗanda su suka kashe Usmanu sai suka koma gefe suka yi mitin, sai suka raba rundunar su biyu, suka ce rabi ya afka masu Ɗalha, rabi ya afka masu Ali. Ɗalha na jiran su bayan ta yi a zo a zauna a yi salo kenan a cewa mutane an ɗage yaƙi. Sai ga gabanin su bayan ta iya yi, sai ga wasu runduna daga cikin runduna Ali sun rugo da gudu sun farma jama'a su Ɗalha suna ta sara. Sai Ɗalha, Zubairu da Aisha sun ce haka Ali zai muna ya yaudara. To lalle koyo babu abin da ke hana mana ya ƙashi. Shi kuma ɗayan gefen yana can a Imamu Ali tare da sojoji ne sun yanke hukuncin cewa ba za a yi yaƙi ba. Ana cikin sha'anin ba za a yi yaƙi ba, kwatsam sai ga waɗannan munafukan daga cikin sojojin Ali sun yi kamar daga cikin sojojin su Aisha suke, sun zo sun farma rundunar Ali. Ali ya ce ashe haka su Ɗalha za su yi min, za su yaudare ni ne, ba da gaske suke yi ba. Sai ce ma runduna ce a zabura a je a yi. Su kuma waɗancan sun ce Ali ya yaudare su, suka ce a zabura a je a yi. Kun ji dalilin da ya sa yaƙi ya fara. Aka kashe abin kashewa mai yawa. Raƙumin da Ummul Mu'minin Aisha take bisa gare shi aka datsa wannan raƙumin ya faɗi. Munafikai suna ta lalabe ina Ummul Mu'minin Aisha take su kashe ta. In sun kashe ta sun wa musulunci dameji mai yawa, domin ba su fama al'ummar farko abin faɗi mai kyau ba. Ana cikin haka Imamu Ali ya rugo ce a kada wanda ya taɓa Ummul Mu'minin Aisha. A yasa aka ɗora ta bisa wani raƙumi, aka kai ta masauki, aka ba ta abinci ta ci ta huta, babu baƙar magana, babu zagi, babu aibantawa, babu cutarsuwa. Sannan aka ɗora ta kan wani raƙumi aka maishe ta garin Madina har ɗakinta, ba a yi mata komi ba. To waɗannan mutanen abin bai musu daɗi ba har yau, sun gadi an zo an yaƙin, amma kuma ba su cimma nasarar da suka son su cimma ba, don ba a kashe irin Aisha ba. To cikin yaƙin wasu suka zabura suka je suka kashe Dalhatu ibn Ubaidillah. Cikin yaƙin suka zabura suka kashe Zubairu bin al-Awwam, wanda Zubairu ma dan Safiya ne, gwaggon manzon Allah ko, da mahaifiyar shi Safiya.
Da mahaifiyar Annabi ubansu ɗaya. An nemi shi alkunya da Ibn Safiya. Waton ɗan Safiya, Safiya gwaggwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka dai al'amari ya kasance, yaƙi ya roro, aka kashe waɗannan sahabban guda biyu. Wanda na yi muni wannan bayanin, Ali ma zuwa ya duka ƙarƙashin gawarwakin waɗannan mutanen guda biyu, yana kuka na faɗin, ya kai can Ali, ina ma a ce uwar Ali ba ta haifi Ali ba. Ya baƙin cikin Ali, ya ɓacin ran Ali ga mutuwar waɗannan sahabban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Mai sanya dubi zuwa ga da aljanna na tafiya bisa doron ƙasa, ya dubi zuwa ga Ɗalha ɗan Ubaidillah. Ya ce gashi yanzu jama'a ta sun haka shaɗala. Ce ya ishe ka, shi Zubairu ɗan Safiya ne, Safiya kuma gwaggon manzon Allah ce. Ali bai ji daɗi ba, ya koma cikin kam ya zauna ma, sai ga wani da ake kira Ibn al-Jarmus ko ya zo ɗauke da takobi, ya nuna ma Ali, ya ce na kashe maka maƙiyinka da wannan takobin. Ali ya ce wane ne ka kashe? Ya ce qataltu Ibn Safiya, na kashe ɗan Safiya. To ai da Safiya da mahaifa Ali ubansu ɗaya, ka kashe ɗan gwaggo ne kenan ko? Sai Ali ya ce a fi qatl Ibn Safiya yuftakar, cikin kashe ɗan Safiya ake alfahari? Ya ce laqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qatilu Ibn Safiya fi nar. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya kashe Ibn Safiya, makashe Ibn Safiya dan wuta ne. Ya ce don haka ni ka je ka ban guri, ba kai wani abin a zo a gani ba. Wannan mutum ya juya ya wuce. To haka dai al'amari ya ci gaba da kasancewa. Aka zo aka yi yaƙi babu daɗi, aka kammala yaƙin babu daɗi, babu jinnan da sun ka zuba face jinnan musulmi. To su irin waɗannan mutanen Khawarij ko yaushe babu wanda suke kashi in ba musulmi ba. Kuma wannan matakinsu ne na farko gabanin ma su karɓa sunansu na Khawarij. Matakinsu ne na farko. Matakinsu na farko kenan. Matakinsu na biyu, daga baya lokacin wucewa, lokacin Ali ɗan Abi Talib, sun sake fitowa sun canza salo, suka kashe shi sai da na Ali ɗin, suka yi wata duniya ta daban, suka yaɗu cikin duniya suna ta aikata ɓarnarsu. To waɗannan mutanen babu abin da ke musu daɗi irin kashe musulmi. Kuma kun san muna da su ko? Kuma su ne Yahudu ke amfani da su kowane zamani wajen yaƙar addinin musulunci. Babu wani zamani face Yahudu babu wanda yake son ya yi amfani da shi tamkar irin waɗannan mutanen. Muna da ƙissa wadda Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da ita ta misalin waɗannan mutanen. Imam al-Baihaqi ya zo da ita a cikin Sunan al-Kubra, Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf, sannan Imam Tabarani ya zo da ita a cikin al-Mu'jam al-Kabir. Sannan zaka iya samun ta a Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 12, shafi na 297. Lokacin da sun ka kama wani basahabi da ake kira, ko kuma wani babban malami da ake kira Abdullahi bin Khubab bin al-Art. Abdullahi dan Khubab dan Art. Khubab dan Art wani sahabi ne wanda yake da wani hadisi shahararre ga halsunan mutane. Shine sahabin nan da tun farkon musulunci ya kama annabi kuka cewa kafirai suna azabtar da mu, su kama musu bankare musu kunna wuta, bayan mu yayi kamar an gasa nama. Ya kwaye bargo, annabi ya ga bayanai duka ya ƙone, sannan ya mai da bargo ya rufe. Ya ce don haka ya Rasulallah, ka roƙan mana Allah ya fitar da mu cikin wannan kuncin da muke ciki.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya masa sahabbai faɗa, ya ce ku me kuka gani? Waɗanda suka gabace ku ai sun ga fiye da haka kuma suka yi haƙuri. Ɗayansu ma zartu ake sawa a riƙa tsaga kanshi ko? In an yanke sannan a samu wani mashaci na ƙarfe a riƙa ya mutsawa tsakanin jini da gashi da naman kai ne, ana sawa ana caccakawa. Ana a yi gina a sa zartu a ɓare biyu. Ya ce amma ko wannan bai hana su ga addininsu ba. Don haka ku tafi da sannu, nan gaba Allah Maɗaukakin sarki zai yaɗa musulunci ko ina, zai kawo aminci, har sai mutum ya tashi da Makka har zuwa birnin Sana'a, Hadramaut. Mutum ya tafi Hadramaut bai tsoron kowa in ba Allah ba. Hanyoyi sun gyaru kenan. To wannan ba sahabi yana da ɗanɗa mai suna Abdullahi. Waɗannan mutanen sun kama wannan ɗanɗan na Habbabu bin al-Art wanda ake kira Abdullahi, suka tsaya suka dibe suka ce wannan bai cikin mutanen sahaba annabi? Sun ce yana ciki. Yana tare da matar shi mai ciki, tsohon ciki. Suka ce wannan kuma ai matar shi ce ko? Ya ce awo. Suka ce na'am. To haddisna ma sami'tahu min abika, ka ba mu labarin abin da ka jiya daga babanka. Shi ko babanka sami'ahu abuka min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babanka ya ji wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai Abdullahi, ka ba mu hadisin da ka jiya daga babanka Khabbab, shi kuma babanka ya jiya daga manzon Allah. Khabbab ya yi tunani haka, sai samu wani hadisi wanda ya daidai da munasaba, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce satakuna fitanan, satakuna fitanun, ya ce fitintunu za su kasance, alƙa'idu fiha khairun min alƙa'im, wanda ya zaman ne ya zaune ya fi wanda a tsaye alkhairi cikin wannan fitinar. Wal qa'im, shi kuma wanda a tsaye, fiha khairun min almashi, ya fi wanda annan yana ainihin tafiya a cikin wannan fitinar. Ashe fitinar wanda a zaune ya fi alkhairi ko? Sannan wanda a tsaye, sannan wanda ke tafiya cikinta. Don haka fitina ce da ake son gamma mutum ya sa kai ne ciki. Yana masa nuni da yanzu irin wannan fitinar ce su ɗebe kansu cikinta. Ya ce wal mashi fiha khairun min sa'i, shi ko mai tafiya cikin wannan fitinar ya fi mai gudu cikinta, ya fi mai gaggawa yana gudu cikinta. Hadisi yana a littafin al-Musnad na Imamu Ahmad da kuma Sunan al-Kubra na Imamu Tabarani. Sa'an yana cikin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadisi Manar Sabil, hadisi na 2451. Bayan ya ba su wannan hadisin, sai suka miƙa hannuwan shi baya, suka ɗarme shi da wata giya, suka kora shi tare da mata ta mai ciki. Wani abin mamaki, abin ban tsoro, ya ce muna tafe tare da su, sai wani daga cikinsu an kawo bakin wani iccen dabino, sai ya sa hannu ya ɗauko wani ɗan dabino da ya ga ya faɗo daga saman icce zuwa ƙasa. Ya ɗauka haka yana ji yunwa ya kai ga baki, sai ɗan uwan shi ya buge shi haka, ya ce a kasta tamartan min tamar ahlil ahadi, ya ce yanzu za ka riƙi dabino daga cikin dabinan ahlul ahadi, su ne Ahlul kitabi. Me yasa za ka ɗauka musu dabino? Ba haramun ba ne, me yasa za ka ci haram? Yana faɗin haka, abin tsoro, sai wannan mutum ya maza maza yadda dabino, ya kau da kai ne daga binon don gaya aikata aikin haramun. Shi kuma yana ganin cikin rai ne, to kun kama ni ba ku ga kun yi haramun ba sai don kun ci dabinon Kirista. Ya ce aka dai ci gaba da tafiya. Can zuwa ajima sai suka hango wani alade, sai wani ɗaya daga cikinsu ya ɗana mashi ya halbe wannan aladen, aladen ya mutu. Ɗayan suna diba haka ya ga alade, kuma ya ga aladen nan na mutane ne. Ya ce faƙultu, sai na ce khinziran min khanajiri ahlil faƙultu khinziran min khanajiri ahlil ahadi, Yace sai na ce yanzu alade daga cikin aladan ahalul kitabi za ka ɗauka ka ci, baka ko kyauta ba. Ku duba ku ga yadda suke tsare dukiyar ahalul kitabi ko? Eh? Suna tsare dukiyar ahalul kitabi ba su ci, amma kuma suna kisan musulmi. To ana haka sai shi wannan Abdullahi dan Habbab dan Art ya ce, ala ukhbirukum man huwa a'zamu alaikum haqqan min hadha? Yace ba zan ba ku labarin wanda ya fi haƙƙi bisa ga wannan ba. Yace wannan fa dabino ne na Ahlul kitabi an ka ɗauka, dabino na Ahlul kitabi an ka ɗauka, kai mishi raddi. Wannan kuma alade ne na Ahlul kitabi an ka kashe, kace qatalta khinziran min khanazir ahlul ahadi, ka kashe alade yanzu daga cikin aladan Ahlul kitabi. Yace to akwai wanda ya fi su haƙƙi. Alu suka ce man? Ala ya ce ana. Yace ma taraktu salatan wala sauman. Yace ban taɓa barin azumi ba, ban taɓa barin sallah ba. Ai ni ne fi su cancantar a tsare jinina, ni ne fi su cancantar ku tsare alhakina, ni da an musulmi dan uwanku ko mai sallah mai azumi. Suka ce kai da Allah, wannan surutu ne kawai yake don ya mana daɗin baki kada mu taɓa shi. Faƙataluhuma, nan take suka sa mashi suka kashe Abdullahi ɗan Habbab ɗan Art, mata ce da tsohon ciki suka sa mashi suka kashe ta. To su ne farkon firak, su ne ko mafi sharrin firak na musulunci, kuma su ne musulunci ke fama da su kowane lokaci, su ne musulunci ke fama da su kowane zamani kuma kowane lokaci. Su ne ke kashe mutane dare da rana, kuma a yau su ne Yahudawa ke amfani da su, kuma daga gare su ne aka samu firar da dama sun ka babbazu ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addinin musulunci zai kakkasu zuwa kashi daban-daban ko? Hadisi ne kuma mutawatiri na cewa al'umma za ta kasu zuwa kashi daban-daban. Muna da irin wannan hadisin daga sahabbai sama ga sahabi 8, kuma sahabi ɗaya za ka gane shi ma yana da hanya 9 da aka rawaito hadisin hannu ne, wani mai hanya 5, wani mai hanya 3, wani mai hanya 2. In ka tattara ɗuruk ɗin na hadisi za ka ga hanyoyi ne masu yawa. Kowace ɗabaƙa ta marwaita hadisin ta taka haddi na tawaturi. So bisa ga wannan, me yasa wa'annan mutane suka aikata haka? Saboda rena magabata ko? To babbar hanyar da Iblis ke bi ya batar da mutane shine ya yi ƙoƙari ya ɗora su bisa ga tafarki na ya zamanta ba sa ganin girman magabatansu, ba sa son karantarwa ta magabatansu, su ji cewa su sun ishi kansu, sun wadatar ma kansu. Wanda baka yi lokaci da annabi ba balle ka wadatar ma kanka ka karɓa musulunci ga hannun shi. Waɗanda suka karɓa musuluncin ga hannun shi kuma ka ce ba su iya ba ga baki ɗaya, to me yake nufi? Me kake nufi? Kun ga wani shari. To bisa ga wannan suka sa kashe Usmanu ya zama dalilin fitina cikin musulunci. Aka zo aka yaƙi da su Ummul Mu'minina da Aliko. Wannan yaƙin na bamu takaitaccen tarihi ne yanzu wanda ake kira Gazatul Jamal. To bayan an gama shi kuma wani yaƙi ya ci gaba da ruruwa wanda ya fi wannan sharri, shi kuma a yankin ƙasar Sham, yaƙin da ake kira Gazatu Siffin da yaƙin Khawarij wanda an kai na uku, wanda idan ka ɗauki waɗannan yaƙuƙan guda uku ɗin za ka cimma darussa masu yawa ciki. Gobe mun zo insha Allahu ta'ala zan fita muna a gurguje cikin mafi girman takaitawa yadda waɗannan yaƙuƙan guda biyu suka faru da kuma illar da suka kawo ga musulunci, sannan da sauran firak-firak na addini na ɓata waɗanda suka fito, da kuma jan kunne game da waɗannan firak ɗin.
Wanda ita ce hanya ta biyu da Iblis ke sa ɓanna cikin al'umma. To mun zo hanyar kabira, ba mamaki za ku ji dalilin amsar da na bayar jiya ta tambayar da wata ta rubuto ko kuma wani cewa wadda ke yada hotunan ta ga TikTok tana batsa tana barna da sauransu cikin hanyoyin social media. Na ce duk mijin da ke da irin wannan, Annabi ya ce ya sake ta. An fahimci wannan? To ba mamaki za mu je wurin inda Annabi ya ce a saki irin wannan matar, har ya tsaurara ma miji mai zama da irin wannan matar. In ka ga tauyewar arziki ya taho maka ko matsalolin duniya sun dabibiye ka, to ka zargi kowa, ka zargi kanka. An fahimta? Matar da ka zauna da ita ba a arziki da ita. In ko kaga ka zauna da irin ta kayan arziki, to alama baka da rabo lahira kenan. To sannan wata ta rubuta tambaya, amma ita ba tambaya ba ce, sai dai gobe za mu yi bayani a kai gabanin mu fara karatu. To ta ce dai a yi ma mazaje tsawa, a tsawata ma mazaje wannan al'ummar ko kuma waɗannan garuruwan namu, domin dai ga 'ya'yansu nan sun cika musu gidaje ba a zuwa aurensu. Ta ce 'ya'yansu sun cika musu gidaje, sun gaji da ganinsu, suna gwadin tsawo da su, amma kuma ba a zuwa aurensu. An fahimta? To za mu yi bayani kan wannan tambayar tata, sannan sai mu fara karatu gobe insha Allah. Sai zan mu kokarta mu kammala karatu wannan ayar gobe insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ka taimaki addinin musulunci da masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Allah ka yi mana faɗa da masu faɗa da addinin musulunci duk inda suke. Allah ka azurta mu. Allah ka yi mana buɗi. Allah ka yi mana buɗi. Allah ka biya mana buƙatocinmu. Ya Allah, ka sa abin da ke cikin ƙirazanmu na buƙatoci, ya Allah ka biya shi. Ya Allah ka biya shi. Ya Allah, mara lafiya muka ba su lafiya, masu lafiya muka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon aiki da lafiyar na wajen bautarka. Ya Allah ka karɓi ibadodinmu. Allah ka karɓi azuminmu. Allah ka karɓi sallolinmu. Ya Allah ka karɓi sadakokinmu. Allah ka karɓi dukkanin ayyukanmu na alkhairi. Ya Allah ka tsare mu daga waɗannan fitintinnun waɗanda suke adabanmu a cikin biranenmu. Muna da matsaloli ko ina cikin biranenmu. Ya Allah ka san su na harkar rashin tsaro. Nan Sokoto da Zamfara da Kebbi ma da Katsina da Naija da Kaduna da dai duk inda wannan tashin hankalin yake. Sa'an can gabas akwai Maiduguri ko Borno da Adamawa da Yobe da sauran gurare dai inda waɗannan fitintinin suke. Nan cikin Najeriya da ma sauran ƙasashen musulmi ko ina suke, maƙwabtanmu ne ko na nesa gare mu, ya Allah kai muna maganin waɗannan fitintinun. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah ka ji tausanmu. Ya Allah ka ji tausanmu. Ya Allah ka yi jinƙanmu. Ya Allah, marigayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu ne ko kakanninmu ko yannanmu ko ƙannanmu ko ɗiyanmu ko ƴan uwanmu ko abokanmu, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Mu da ke raye kuma, ya Allah, in tamu ta zo ka samu cika da imani. Allah, da mu da su ka haɗa mu tare da su a Siddiqul Akbar a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama gobe kiyama a cikin aljanna. Ya Allah ka sa aljanna firdausa ce makomanmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.